Jigo a jam'iyyar NNPP, Injiniya Buba Galadima, ya bayyana cewa babu wani abin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta kawo wa ƙasar nan illa ci gaba mai haƙa rijiya. Ɗan siyasar yana mayar da martanin ne ga jawabin da shugaban ƙasa ya yi a jiya Alhamis, wato 29 ga watan Mayun shekarar 2025, ranar da gwamnatin sa ta cika shekaru 2 a kan mulki. A jawabin nasa, shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa ta samu nasarori da dama, musamman a tattalin arzikin ƙasa da inganta tsaro da rage cin hanci da rashawa, da kuma fitar da ɗimbin al'ummar ƙasar nan cikin ƙangin talauci tare da rage ɗimbin bashin da ake bin Najeriya. A tattaunawarsa da kafar labarai ta BBC, Injiniya Buba Galadima ya ce babu komai a cikin kalaman shugaban ƙasar illa yaudara da kuma ƙarerayi. Dangane da harkar tsaro kuwa, nan ma Buba Galadima ya zargi gwamnatin ta shugaban ƙasa Tinubu da gazawa a tsawon mulkin da ta yi na shekaru 2.
Mu ba mu ga komai, mun ga ci baya, domin abin da ₦10 zai saya maka a da, yau ₦1000 ma ba zai iya saya maka ba. A da dala tana nawa? Yau fa 1,650. Kwanan nan fa aka sa masa sola ta biliyan 10 a gidansa. Ya san ana ɗaukan wuta? Ci gaba ne na mai tonon rijiya. In yanzu tattalin arzikin ƙasa ya haɓaka, dala ta zama ₦1,650. Shin nan ₦1,650 me zai iya saya maka? Shine magana. Ka san kowa da nashi ilimi. Na yadda farashin abinci, shinkafa, alkama, masara ya yi ƙasa. Kai ka san abin da zai biyo baya? Ni dai ban gani ba. Ka san abin da yake aukuwa a Borno? Kusa da rabin ƙasar gabaki ɗaya Boko Haram ta karɓa. Ka san abin da yake aukuwa a Katsina? Ka san abin da yake aukuwa a Niger? Ka san abin da yake aukuwa a Sokoto? Muhimmancin gwamnati shine ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ran da bata yi wannan ba, mai sunanta?
A Alhamis nan ne dai 29 ga watan Mayu gwamnatin tarayya da wasu gwamnatocin Najeriya suka cika shekaru 2 da fara mulki, wanda jihohi da yawa iya cewa san barka, wasu jihohin kuwa sai la haula.